الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والأنبياء من إخوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، dukan yabo ya tabbata ga Ubangiji mai girma, mai ji da kansa. Yana da girma, yana ji da kai, kuma yana da ɗaukaka, yana da sunaye masu tsarki, hakanan yana da siffofi mafiya ɗaukaka. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Shi ne mai baiwa, mai falala ko mai kyauta. Hakanan ina shaidawa babu cewa lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne ko manzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyawun halaye da ɗabi'u, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala iya tsoronsa, sa'annan ku bibiyi hukunce-hukuncen shi da umarnin shi da hanin shi, kuma ku sani cewa lallai Ubangijinku yana ganin ku kuma yana sauraron zantuttukanku. Ya ku masu imani, lallai ku girmama Ubangijinku a cikin zukatanku, kuma ku sani cewa lallai girmama Allah a cikin zuciya yana daga cikin manya-manyan ayyuka na ibada da ababen da za su matsa da kai kusa da Allah, musamman ma a irin wannan zamani na yau wanda an samu wasu mutane ba sa ganin Allah Tabaraka wa Ta'ala da daraja, ba sa ɗaukan addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala da muhimmanci, suna izgili game da addinin Allah, suna addinin Allah girman kai, ba sa bin umarnin Allah, kuma suna ganin duk wanda yake bin umarnin Allah ma, yake bin addinin Allah, to shi wawa ne, ba shi da ci gaba. Ku sani cewa lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mai girma, ya fi komai girma, ya fi komai ɗaukaka. Shi kadai shi ne ya halitta, ba wanda ya taya shi. Ba wani abu da zai faru a wannan duniya, ko motsi ne, ko shiru ne, ko ɗaukaka, ko ƙasƙanci, ko kyauta, ko hanawa, sai da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke aikata abin da ya ga dama, ba wanda ya sai mishi taurin kai, balle ya ce ba a isa ba. Walillahi ma fi samawati ma fil ard. Duk abin da ke sama na Allah ne, abin da ma ke ƙasa na Allah ne. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, kuma suka zama mulkin shi, domin duk wanda ya munana a yi mishi sakayya da irin aikin shi, wanda ya kyautata ma ya ga abin abu mai kyau. Al'imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana cewa a wannan aya Allah yana ba da labari cewa shi ne kaɗai ya mulki sammai da ƙasai, kuma shi kaɗai ne mawadaci, kuma shi ne kaɗai bai buƙatan wani shi. Yana yanke hukunci a cikin bayin shi da adalci. Sa'an nan kuma ya halicci halitta da gaskiya ba domin wasa ba. Sa'an nan makoman bayi a ran tashin alƙiyama yana zuwa gare shi ne. Wa anna ila rabbikal muntaha. Makoman bayi gaba ɗaya yana wurin Ubangijinka ne. Tsarki ya tabbata ga Allah, shi ne ya halicci halitta, ya zartar da abin da ya ga dama cikin bayin shi. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Idan ka ga mutum na kuka, to Allah ne ya sa shi kuka. Haka nan in ka ga mutum na dariya, Allah ne ya sa shi dariya. Wa annahu huwa amata wa ahya. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke kashe wanda ya ga dama kuma ya raya wanda ya ga dama. Wa annahu khalaqa zawjayn, shine ya halitta duka cikin halittar shi, ya halicci azzakar wal unsa. Duka halittar shi, kowane irin nau'i na halitta, ya halicci nau'i biyu, mace da namiji. Min nutfatin idza tumna, Allah ya halicci bayi daga gudan maniyi idan aka jefa ta a cikin mahaifa. Wa anna alaihi nash'atal ukhra, idan aka rayu aka mutu, Allah tabaraka ta'ala shine kadai zai tashi bayi. Wa annahu huwa aghna wa aghna, idan ka ga mutum da wadata, Allah ne ya bashi. Idan ka ga matalauci, Allah ne ya talauta shi. Wa Thamud, wa annahu huwa rabbu shi'ra, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijin ash-shi'ra, wani tauraro ne mai girman gaske wanda masana sun ce ya fi girman duniya kusan sama da miliyan 100,000. Wa annahu ahlaka adan al-ula, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya hallaka Adawa tun na can farko. Wa Samuda fama abqa, Samudawa ma masu kwakule dutse su gini, su ma bai bar su ba. Wa qauma Nuhin min qabl, ga mutanen Annabi Nuhu nan kafin kowa ma, innahum kanu hum azlama wa atgha. Mutanen Annabi Nuhu sun fi kowa zalunci da ƙetare iyaka, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar su ba. Wal mu'tafikata ahwa, da mutanen Annabi Lut wanda Allah ya juya su, ya musu juyin waina, ahwa, ya turmushe su. Fa ghashaha ma ghasha, sannan ya dora ko kuma ya mamaye su da abin da ya ga dama ya mamaye su. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, kai yanzu daga wanne a cikin ni'imomin Ubangijinka kake jayayya? Wane ne ya sanya dare ya zama akwai nutsuwa a cikin shi? Wane ne ya sanya yini ya zama wurin neman abinci? Wane ne ke bayarwa? Wane ne ke hanawa? Wa ke azurtawa? Wa ke hanawa ya ƙi azurtawan ya talauta? Wa ke ɗaukakawa? Wa ke ƙaskantawa? Wa ke ba da mulki ga wanda ya ga dama kuma ya ƙwace mulkin a hannun wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙanta wanda ya ga dama? Idan baka san waye ba, to ka sani shine Allah, wanda alkhairi gaba ɗaya na hannun shi, kuma shi ke da iko akan komi, ba wanda ya isa ya fita daga mulkin shi. ‘Yan uwana masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girmama Ubangijin shi, yana kambama Ubangijin shi idan ya yi ruku'u ko ya sujada, domin yana cewa idan ya yi ruku'u: "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma." Idan ya yi sujada kuma ya ce: "Subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka." Hakanan lokacin da aya ta sauka, "Fasabbih bismi rabbikal azim", Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbansa: "Ku sanya wannan aya a cikin ruku'unku. Idan kun yi ruku'u ku ce: Subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi girma." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi sujada yana cewa: "Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ighfirli." Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, Ubangijinmu gaba ɗaya, kuma haka nan godiya ma da yabo ta tabbata gare shi, ya Ubangiji gafarta mun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da labari Game da ɗaya daga cikin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗaya daga cikin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ɗauka ko kuma ɗaya daga cikin masu ɗaukaka ko masu ɗaukan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yi min izini in ba da labari game da ɗaya daga cikin mala'iku da suke ɗauke da al'arshin Allah, daga fatan kunnin shi zuwa kafaɗar shi tafiyar shekara 700. Wannan halitta kenan cikin halittun Allah. Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisi. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Allah Tabaraka wa ta'ala, kai muke roƙo, idan dai alaƙan da ke tsakaninmu da kai ta yi daɗi, to babu damuwa idan rayuwar ta yi ɗaci. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Da ma a ce kai Ubangiji ka yarda da mu. Allah, idan ka yarda da mu, ka aminta da mu, to duk duniya ma kowa ya ƙi jininmu, kowa ya fushi da mu, ba za mu damu ba. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun. Ya Allah, da ma abin da ke tsakanina da kai yana gine, yana gyare, wa baini wa bainal alamin kharabu, ya zama tsakanina da halittan Allah gaba ɗaya komai ya rushe, bai dame ni ba. Idza sahha minkal wuddu fal kullu hayyinu. Ya Allah, idan dai har mun samu soyayya a wurinka, to ai komai mai sauƙi ne. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Duk abin da a saman ƙasa yake, to shi ma ƙasa ne, ko zai zama ƙasa ko me shi. Hadha fa sallu wa sallimu ala rahmatil muhda wan ni'matil musda. Faqad amarakum Allah bis salati was salami alayhi. فقال عز من قائل قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ووفق ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا. اللهم تقبل سائر عباداتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أهل علينا رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم أعدنا علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وسلامة وسعة رزق يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Ubangiji, karɓi azuminmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka karɓi ibadunmu. Ya Allah, muna roƙonka kada kai fushi da mu. Ya Allah, ka sanya mu cikin wanda zaka yanta a wannan wata. Ya Allah, ba don halinmu ba ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ba don halinmu ba, ya Allah, mun daga hannayenmu zuwa gare ka. Ya Allah, muna da bukatu a wurinka. Idan ka kore mu a fadarka, ba wanda zai ba mu. Ya Allah, muna da bukatu a wurinka. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, duk wanda yake da buƙata, ka san shi, ka san bukatun shi. Ya Allah, ka biya mishi bukatu. Ya Allah, kai ka halicce mu, kai ka halicci bukatun. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, akwai wanda suka roƙe mu addu'a. Wani an kore shi a wurin aikin shi, wani ya rasa aikin shi, wani dai yana cikin musibu, mutane iri-iri duk sun roƙe mu addu'a. Wasu ana bin su bashi, wasu ga su nan dai iri-iri. Allah, ka san su, ka san bukatun su. Ya Allah, ka biya musu bukatun su. Duk wanda yake cikin wahala da kakanika, ya Allah, ka fitar da shi. Wanda ke gidan haya, Allah, ka fitar da shi, ka bashi nashi. Wanda ake bi bashi, ya Allah, ka biya mishi. Ya Allah, ka san mu, ka san bukatunmu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Duk wanda yake cikin wata damuwa, ya Allah, ka san shi, ka san damuwar. Ya Allah, ka yaye mana damuwa. Ya Allah, ka yaye mana damuwa, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu, ka gafarta musu, ka sanya su aljanna. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi bisa wahalin da suka yi da mu. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mana ƴaƴanmu. Ya Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci ƴaƴanmu. Kar ka nuna mana abin ki cikin gidajenmu.
Gyara ƙasarmu, ya Allah ka gyara ƙasarmu. Ya Allah ka taimaki shugabanninmu. Ya Allah ka ɗora su akan daidai, ka azurta su ga adalci. Ya Allah ka ɗora su akan daidai, ka azurta su adalci. Ya Allah ka azurta mu da shugabanni da za su gyara mana ƙasa har ta zama abin alfahari gare mu. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.